Ƙasar Amerika ta ba wa Nijar waɗansu motoci waɗanda za su taimaka wajen fidda ruwan da yake ambaliya a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma Nijar ta ce ba ta so, wanda daga bisani ta karkata linzamin kyautar nata zuwa ƙasar Benin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin menene makasudin abin da ya sa ƙasar Nijar ta ce ba ta buƙatar waɗannan tarin motoci da Amerikan ta bata. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Yanzu yanzu dai Nijar ta maida hannun kyauta baya, wato dai ta maida hannun kyautar da aka yi mata baya. Wato dai Amerika ta ɗau waɗansu tarin motoci ta bata a dangane da taimakawa mata wajen ganin cewa ambaliyar ruwa yana ci gaba da hauhawa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai Nijar tana ganin cewa kamar akwai wata maƙarƙashiya da wani tarko da yasa aka bata wannan motoci. Aka dai nan take ƙasar Amerika ta ɗau waɗannan motoci ta bawa sauran ƙasashe abokanan gabanta kamar irin ƙasar Benin, wanda a yanzu haka dai al'amarin ya kai ya kawo da ƙasar Nijar ta bayyana dalilin ta na ƙin karɓar motocin. Wanda ce a ɗauki ƙasar Mali a lissafi da ita, haka zalika a misali da ita. Akwai wasu motoci na yaƙi a lokacin da suke fama da yaƙi tsakanin ta da waɗansu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, wanda ƙasar Amerika ta fitar da motocin akan cewa ta ba su tallafi na yaƙi, wanda sai ya kasance motocin sun zama su ne sanadiyar mutuwar sojojinsu da dama. Wanda a jikin motocin da aka yi bincike sai aka gano akwai wasu kyamarori wanda duk lokacin da suka fita yaƙi za a ga ba sa cin nasara. Wannan kyamarori ba komai suke nuna ba sai 'yan ta'adda da suke nuna musu cewar gashi nan fa sojoji za su farmake su, ko ga abin da za a yi, ga abin da zai faru. Wani lokacin ma motocin ana cikin yaƙi da su su mutu. To kaga kenan akwai babban matsala, wanda hakan yasa aka yi tarsa rayukan sojoji a lokacin a cikin ƙasar Mali, wanda sanadiyar hakan kuma ya kai ya kawo ga yanzu haka ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta ankara da wannan abin da ya faru kuma bata manta ba. A ƙarƙashin gwamnatin mulkin soji Brigadier Abdulrahman Tchiani aka maida kyautar motocin da Amerikan ta bayar haɗe da bayyana masu ba sa buƙata, wanda ƙasar Amerikan ta ce ita kuma ba za ta fasa ba tun da ta yi niyyar abin alkhairi, nan take ta ba wa ƙasar Benin. To lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi, wanda ita ƙasar Nijar yanzu ta nuna ba ta buƙata kuma ba ta so, ba su ne a layinta ba, wanda ba su ne abin da take buƙata ba a yanzu. Abin da ta nuna wa Nijar ke Mali, abin da ta nuna wa ƙasar Amerika kenan. Sai dai kuma daga bisani ƙasar Amerikan ta ba da motocin kamar yadda ta niyya. To amma dai ga dalilin ƙasar Nijar nan. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da mai da hannun agogo baya na kyautar da aka yi wa ƙasar Nijar ta mai da shi cewar ba ta so. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.